To yanzu za mu yi magana a bisa ga wa'yanda suka ce an yi wa ayan nan na auren mutu'a nusha, ma'ana an shafe ta. Akwai wa'yanda suka ce ayan Alkur'ani guda-guda ta zo ta shafe ta, ayan nan da ke cikin Suratul Mu'minun, aya ta 6 zuwa 7. Bismillahir Rahmanir Rahim.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. To wagga aya guda biyu kuwa makkiya ce, ayoyin Makka ce, alhalin kuwa aya ta mutu'a ayan Madina ce. Bai yiwuwa a ce ayan Makka ta zo ta shafe ayan Madina, saboda ayan Madina ita daga baya ta zo. Wasu kuma suka ce, a'a, ayan da ta yi wa ayan mutu'a nusha ita ce ayan nan ta idda da ke cikin Suratul Talaq, aya ta farko, da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim.
فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Fatalliquhunna li'iddatihinna. Wai umarni da idda a cikin wagga aya shi ke shafe hukuncin mut'a, wacce ba saki a cikinta, ba idda. Jawabi a nan shi ne, ai auren mutu'a akwai idda a cikinta, sai dai ba talak a cikinta. Kuma shi aure na Musulunci biyu ne, da'imi da munkati'i. Da'imi wanda yake dawwamamme shi ne ake yi wa at-talak, saki. Munkati'i kuwa ba shi da saki. Wasu kuma suka ce a'a, ayan nan ta mirasi, ta gado, ita ce wacce ta shafe ayan nan ta mutu'a, saboda ba gado a cikin auren mutu'a. To ai jawabi ya gabata a bisa kan wagga zance, saboda ita auren mutu'a aure ce wacce take ita kuma halaccinta daban ne, kamar yadda aure wanda yake dawwamamme kuma halaccinsa daban. Aure wanda yake dawwamamme akwai gado a ciki a tsakanin ma'aurayya guda biyun nan, akwai kuma ciyarwa, saɓanin aure ta mutu'a, ita kuma hakan ɗin aka shar'anta ta. Kamar yadda Allah Ubangiji ya kawo tsalki guda biyu na alwala da ruwa da kuma taimama, kowanne da yanda Allah Ubangiji ya shar'anta.